Ni abin da na gani ma, ayyukan Injiniya Abba Kabir, gwamnan Kano, ninkuwa ma suka yi. Domin in baka manta ba, kusan kullum sai ka gan shi da dare ya fita. Ya je asibiti, ya je ya duba ayyuka da ake na titi, ya je ya duba abubuwa. Gashi nan ma ayyuka ce iri-iri sababbi, ga 5 km road kusan an kusa gama su ma, ga ayyuka yanzu an bujuro da su sababbi. Ka duba wa harkar wutar lantarki ɗin nan mai zaman kanta, ita ma an kusa gama ta. Saboda haka ni a gani na, bayan an gama shari'a ma zaburar da Injiniya Abba Kabir aka yi, domin mutanen Kano sun nuna masa halacci, yanzu shi ma ya waiwayo baya zai nuna musu halacci. Kuma a cikin halaccin ne ma har zai tantance kwamishinoni ga waye ya aiki, waye bai yi ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A al'ummar jihar Kano, babu shakka duk abin da aka sa masa lokaci zai zo ƙarshe. Shugabannin ƙananan hukumomi sun gama shekarar su 3 kuma sun tafi satin da ya wuce. Don haka muna taya al'ummar jihar Kano murna da Allah ya raba mu da waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi, kuma muna yi wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi. Allah ya kawo shugabannin ƙananan hukumomin da suka fi su alkhairi. Wannan tenuwa da tasu da ta ƙare, mai girma gwamna ya nuna musu dattako da karamci, domin kuwa ya yi amfani da su har tsawon wata kusan 8, wanda saɓani da abubuwan da suke faruwa a Najeriya, yawanci za a ga da gwamna ya zo yake rushe ƙananan hukumomi, duk abin da za a yi ma sai dai a yi. Amma shi a matsayinsa na dattijo ya ba su dama ya yi wata 8 tare da su. Babu shakka wannan ya nuna yakana da kuma sanin ya kamata. Muna so kuma mu sanarwa da al'ummar jihar Kano a shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda za su zo in Allah da ƙarƙashin jam'iyyar mu ta NNPP za su zama shugabannin ƙananan hukumomi na zakaran gwajin dafi in Allah yadda. Za mu tabbatar an sa shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda suka cancanta kuma masu aƙida ta Kwankwasiya, kuma waɗanda za su taimaki gwamna wajen aiwatar da ayyukan ƙananan hukumominsu da kuma jihar Kano.
To yanzu ita su ƙananan hukumomin a wani matsayi suke kenan?
Abin da dai doka ta ce shine a DPM ya karɓi ragamar mulki na ƙaramar hukuma kafin kuma a sake yin wani zaɓe. Amma kuma gwamnati ta ba da dama cewar a yi a zaɓo mutane 14 akan kowace ƙaramar hukuma, sannan kuma dama da akwai liaison offices mutum 3, in ka haɗa mutum 17 kenan, wanda za su haɗu da DPM kuma su ci gaba da gudanar da ƙananan hukumomi cikin adalci da sanin ya kamata kafin mu yi zaɓe in Allah yadda.
Akwai raɗe-raɗi da yake tashi cewa ƙaramar hukumar ku, cewa shugaban wannan ƙaramar hukumar ya kai tsawon watanni wanda baya aiwatar da komai ko kuma baya shiga ofis. Ya ku kuka kalli wannan?
Wato ba ƙaramar hukumar Nasarawa ce kaɗai ke da wannan matsala ba. In ka lura gaba ɗaya ƙananan hukumomin jihar Kano babu wata ƙaramar hukumar da take motsi a wannan lokaci. A bayan an gama zaɓe sun shantake, ba sa yin komai kuma ba sa aiwatar da iya komai. A baya ma dama ba abin da suka yi. To wannan yasa in Allah da muke wa ƙananan hukumomi albishir da cewar za mu zo musu da tsari ingantacce wanda zai raya al'ummar ƙananan hukumomi, domin shi ci gaba yana fara daga ƙaramar hukuma ne. Idan shugabancin ƙaramar hukuma yana motsi, zai hana mutanen ƙauyuka kwararowa cikin birni, domin za a samar musu da ayyuka, za a inganta rayuwarsu, za a kai musu duk abin da ya kamata a kai musu, za a tallafe su ta harkokin noma, za a tallafe su ta harkokin ilimi, za a samar musu a inganta kasuwancinsu. Wannan zai hana mutanen birni ko da yaushe su kwararo su zo ƙauye. A saɓani kuma in ƙananan hukumar suka zama ba sa ayyuka, to aikin zai yi wa jihar Kano, zai yi wa jiha yawa, har ma a rasa inda za a sa kai. Wannan dalilin yasa nake taya al'ummar jihar Kano murna cewar in Allah yadda shugabannin ƙananan hukumomi masu zuwa na nan gaba za su zama ingantattun shugabannin ƙananan hukumomi wanda za a kafa misali da su. In Allah yadda za su taimaki gwamna wajen ciyar da al'ummar jihar Kano ci gaba da yadda Allah.
Akwai batu da gwamna ya yi na cewa ya ba wa kwamishinoninsa wa'adin kwana goma goma kowa ya bayyanar da abubuwan da ya yi wa al'ummar jihar Kano.
Haka ne.
Shin ya kuka kalli wannan mataki, kamar ba zai kawo tasgado a jam'iyyance ba?
A'a, ai abin da zai kawo ma ci gaba, domin wannan abu da gwamna mai girma gwamna ya, in baka manta ba, ranar da ya rantsar da kwamishinoni dama ya ba su lokaci, ya ce kowa wata 6 ya bashi. Ka je ministry inda aka kai ka kai aiki wata 6, daga nan za a auna mizanin wannan aiki kai wa mutanen Kano. Aikin da kai a ministry ɗinka ya cancanta ka ci gaba, in baka ci gaba ba a sauke ka a sa wani. Wannan ya zaburar da kwamishinonin su yi abin da ya kamata. To gashi kuma saboda abubuwa na mulki da shari'a sun ƙara samun ma wata 2, ya zama wata 8. Wani abin da aka yi ba a taɓa yin sa ba a gwamnatocin baya. Babu wani gwamna da ya ce ya ba wa kwamishinoninsa a wani ƙayyadajjen lokaci a duba a assessment ɗinsa a ga aikin da suka yi na ci gaba ne ko za a iya canza su, sai wannan gwamnati. Wannan kuma ya nuna cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf da gaske yake kuma aiki ya zo. Babu dalilin da zai sa gwamna ya fita ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 aiki, amma kwamishina yana gida yana bacci.
Babu yadda za a ce gwamna ya baka amana a ministry ɗinka, kai low performance, ba kai abin da ya kamata ba kuma a bakka. Wannan ina tare da shi, kuma mutanen Kano muna tare da wannan tsari. Kuma wannan abin da zai kawo shine ciyar da jihar Kano gaba, domin kowane kwamishina zai zage dantsansa yayi abin da ya kamata, saɓani da gwamnatin baya, abin da duk kai kawai an zuba maka ido.
To shin kuna ganin cewa akwai kwamishinonin da za a iya cire su saɓanin sun gaza cika wannan ayyuka da aka ƙoƙarin su yi?
To ni dai a madadin kasan ne magana kamar jam'iyya ce, ni ba gwamna ba ne kuma ba san tsarukan da ya ɗora a abin tantancewar a kai ba, amma dai babu shakka duk abin da ka ji an ce za a tantance abu, to dole da akwai waɗanda za su cancanta ko kuma waɗanda za su samu tasgaro. Ai dalilin da yasa aka ce za a yi awon kenan. Idan babu hakan, to me yasa za a ce za a yi awon? Ai dama dole ne duk abin da ka ji an ce yau an baka lokaci za a auna kuma a ga abin da kai, to dole za a samu masu distinction, za a samu masu credit, za a samu masu pass, za a samu masu fail. Haka ne dama tsarin rayuwa yake.
Kenan an gano akwai wanda suke ba su cika ayyukan da ya kamata.
Wannan tsari ne na gwamnati da tsarin gwamna, kamar yadda na gaya maka dama tun ranar da ya rantsar da su ya gaya musu, yanzu kuma lokaci yayi, saboda haka za a auna a gani percentage percentage ne. Akwai wanda zai samu distinction, akwai wanda zai samu credit, akwai wanda zai samu pass, akwai wanda zai samu fail. Haka dama jarabawa take yi. Muna yau gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi, muna yau gwamnan Injiniya Abba Kabir fatan alkhairi, muna yau kafatanin al'ummar gabaki ɗaya jihar Kano, Allah ya ciyar mana da Najeriya gaba. Wannan tsada da muke ciki, kuna gani da yadda Injiniya Abba Kabir ya dage sai da ya kawo Dangote garin nan, ya nuna masa irin halin da muke ciki, domin talakawa suna zuciyarsa. Allah ya taimaki gwamnati kuma Allah ya kawo mana shugabanci na ƙananan hukumomi wanda za su tallafi gwamna wajen gabatar da ayyuka.
Akwai ƙorafi da al'umma suke cewa wai tun bayan yanke hukuncin kotun ƙoli kamar gwamnatin ku ta yi shiru, an ji ayyukanta ba kamar lokacin da aka to a baya ba.
A to ni gaskiya ban ji wannan ba. A matsayina na ɗaya daga cikin shugabancin jam'iyya, ni abin da na gani ma ayyukan Injiniya Abba Kabir gwamnan Kano ninkuwa ma suka yi, domin in baka manta ba kusan kullum sai ka gan shi da dare ya fita, ya je asibiti, ya je ya duba ayyuka da ake na titi, ya je ya duba abubuwa. Gashi nan ma ayyuka ce iri-iri sababbi, ga 5 km road kusan an kusa gama su ma, ga ayyuka yanzu an bujuro da su sababbi. Ka duba wa harkar wutar lantarki ɗin nan mai zaman kanta, ita ma an kusa gama ta. Saboda haka ni a gani na bayan an gama shari'a ma zaburar da Injiniya Abba Kabir aka yi, domin mutanen Kano sun nuna masa halacci, yanzu shi ma ya waiwayo baya zai nuna musu halacci, kuma a cikin halaccin ne ma har zai tantance kwamishinoni ga waye ya aiki waye bai yi ba.
To akwai maganganu da suke ta tasowa na cewa al'umma suna ta kiraye-kiraye na ka tsaya takara a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa. Shin menene gaskiyar wannan abu?
Wai to kamar yadda ka faɗa, mutane ba za ka hana su faɗin ra'ayinsu ba gaskiya. Ni ma na gani a social media, kuma kusan kullum ina ji ni ma a gidajen rediyo ana ta kiraye-kirayen, kuma ina ganin abubuwa mutane na ta zuwa. To amma wannan al'amari mun bar wa Allah abu a hannunsa. Mutane sun ga watakila muna da rawar da za mu iya taka musu duba da irin abubuwan da muke yi a jam'iyya da sauransu. To wannan tunani ne na mutane da kuma sha'awarsu.
To
Amma magana ta gaskiya shine mu ba abin da za mu iya cewa illa abin da Allah ya kaddara a kanmu. Idan Allah ya kaddara za mu yi, Allah shi ya san ta hanyar da zai ba mu. Amma yanzu ma abin da muke yi alhamdulillah.
Idan Allah ya ƙaddara wannan fata na al'umma ya tabbata, akwai wani ƙudure-ƙudure da kuke da su na ciyar da wannan ƙaramar hukumar taku gaba?
To ka san mu 'yan Kwankwasiya ne, kullum ina gaya wa mutane mu 'yan Kwankwasiya ne, kuma Kwankwasiya tana da tsari. Saboda haka in Allah ya yarda, kamar abin da na gama faɗa ɗazu, ba shakka za mu yi ƙoƙari mu kawo shugabannin ƙananan hukumomi 'yan Kwankwasiya, bi ma'ana wanda za su tsaya akan aƙidar Kwankwasiya su taimaki gwamna wajen aiwatar da aiki na al'umma daga ƙananan hukumomi, wanda shi kuma taimakon da za su yi ma ƙananan hukumomi na riƙe al'umma shine zai ba shi damar ci gaba da aikin jihar Kano cikin salin alin, cikin kwanciyar hankali in Allah yarda.